Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane mutum kirki da ya san abin da ya kamata zai tarbiyanta da rayinsa, zai ringa kula mai ransa yake so, menene rayin baya so, shi auna cikin mizanin abin da Allah ya umarci shi yi, shi karkato ransa zuwa wannan aikin, shi hana ransa abin da Allah ya ce kara yi. To shi rai kamar yaro ne, inda masu hikima suke cewa yaro in ba yaye shi ba, ba zai yayu ba. To rai kuma haka yake, ko mutum ya kai shekara 80 ina da soye-soyen zuciyarsa. To abin da zai ke ci shi, ya tarbiyanta da wannan rai, ya tarbiyanta da wannan rai, ya koya wannan rai cewa bawa ne a nan duniya, kullum ina raye ne don fansar da kansa a lahira. Shi mai hankali wanda yake da tunani mai kyau, mutum da ya rayu a duniya kullum in mai da kansa shi bawa ne a cikin anko yake, a cikin bala'i yake. In bai fansar da kansa, bai aikin da zai fansar da kansa ba, to lahira fa kurkuku yana jiransa, shine jahannam. Za ka yi ƙoƙari ka fansar da ranka nan, ka fansar da kanka nan don ka samu lahira. Babban malamin Ibn Taymiyyah yake cewa ya kamata bawa ya ware lokacinsa da zai tarbiyyata da ransa, ya kaɗaita wanda zai addu'a, ya roki Ubangijinsa. Yadda kake kuka tsakaninka da Ubangiji ya fi ihlasi. Ka kaɗaita ka ambace Allah, ka samu lokacin da kaɗaitawa za ka yi ka ambace Allah da lokacin da ya dace. Ka yi ƙoƙari ka kaɗaita da za ka yi ibada, musamman dare, ka yi sallar dare ko baka da iko ka zauna, ka gane Ubangijinka akan sallah, kuma ka kaɗaita ka yi tafkir, ka yi tunani, ka yi lissafi a kanka, shin me ka yi inda mutum ya zo maka yanzu? Me ka yi yanzu rai ya zo maka, an karɓi ranka, me za ka ci a lahira? Muhasabin nafs, ka lissafa ranka, ka lissafa rayuwanka cewa mutuwan ya zo ma, na malaria, typhoid, accident, zai iya zuwa maka baktata. Mura mai na ta kashe mutane yanzu. An cuta ya zo an kasa gane shi, da aka mana karya cewa corona nan in ka taba ƙarfe man da mai shi ya taba ka, mai shi ya taba kai ma zaka tabu. Aka zo na ake gudun jana'izar mutanen kirki, aka surata da mu. Don mafi yawa wanda aka ce suna da corona ba za a yi sallan ba. Akwai wanda muka masa wanka ma muna na da rai. Kiryan banza wofi aka kawo dokoki yanzu da kansu suke warware su. An surta da al'umma, an wahar da al'umma cewa mai corona man ya taba ƙarfin kai ba ka taba zaka yi. Ashe mura ce mai zafi ya zai kashe wanda zai kashe yarfa. Wani gyarabawa ne daga Allah. Ki ta fama yanzu ba kowa ya gaji aje shi ba. Cuta ne Allah ba aka ce kar wani, don su ba sa sallan gawa. Suka surta da mu. Hamtan kirki ma suka rasa ladan kirati. Shi no Abdullahi Ibn Umar ya ce mu kirati lada ya wuce mana. Ga mutum dan wansa ya mutu ba zai zo ce wai corona, corona ya zama mala'ika ya mutu da kadar. Kaga an kawo da mutum gawa, wanda ka san mutum ka san mangana na ba daidai ke ba. Nan na gira wanda suke raka gawan sa ciki ko wani abin kirki a nusu ma babu. Su corona ya ware su ne daga mala'ika Jibril ya ware su ne. Hey jama'a, mu yi abin kirki. Mu samu lokacin zan ware kanmu, mu ma lissafi a kanmu, mu duba ya za mu gyara zuciyarmu. Wannan duk cuta a nan zuciya yake. Za mu zo mu yi akan wannan Shin za mu iya rayuwa mu kaɗaita mutum ka kaɗaita ka ga wani irin cutuka kake da shi na zuciya, ya za ka gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.